Ya daga haila, misali ya zama kamar sun shi shekaru da sun daina jini. An nemi haka ko kuna kokwantar wanda yake haila su, to gashi. Allah subhanahu wa ta'ala yake haila su, ita su shine watanni guda uku.
وأولاة الأحمال
Waɗanda suke haila ba su ma haila su ne, tsarki shi ne wata 3, wata tsarki uku.
وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
Su kuwa mata waɗanda suke masu ciki, ajalinsu, wato lokacin tabbatar kamar cikinsu, shi ne ta haihu abin da yake cikin mace mai ciki daga sanda ya zama mijinta ya rabu da ita tana da ciki, to ana cewa ta haihu shikenan, ba wata idda za ta idda, wannan shine idda ta gama idda. Mace ta haihu yau, ta haihu, mijinta ya sake ta da ciki, to yau in ta haihu bayan kwana 2 ko bayan kwana 10, kai ko a ran nan take so za ta yi ɗaura aure. Eh, haihuwa shine cikar idda ta eh.
وقال
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها.
Idan kuka auri mata muminai, ya ku muminai, in kuka auri mata yan uwanku muminai sannan kuka sake su tun kafin ku sadu da su, to babu wata idda da za su yi muku. An yi aure, an ɗaura aure tsakanin miji da mata, amma an tabbatar ba su haɗu ba, kuma sai ya sake ta, to ba magana idda, muddin an tabbatar ba su haɗu ba, ba su haɗu ba. Amma da za a samu haɗuwa, ko da shiga ɗaki ne ya zama an saki labule ko yaya, to idda ta shiga. Amma sun rabu, an ɗaura aure, yana Kaduna tana Kano, tun ba su haɗu ba sai aka saki, to ba magana idda. Eh.
وقال
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Su ko waɗanda suke mutuwa daga cikinku suke barin mataye, to abin da matayen nan za su yi, abin da ake ce masa takaba, shine sauraron wata 4 da kwana 10. Shine abin da ake ce masa takaba. Za su zauna tsawon wata 4 da kwana 10. Idan sun gama sun fita daga takaba kenan. Sabanin abin da ake yi kafin zuwan musulunci, wanda za mu ji a cikin hadisin da zai zo. Musulunci shi ne zo da wannan rahamar, ya zo da wannan jin kan, wanda da kafin zuwan musulunci ba haka ake ba. In aka ce mace mijinta ya mutu, to ta shiga uku. Amma musulunci ya zo da wannan rahamar, ya ce kawai jiran da za ta yi shi ne wata 4 da kwana 10. Daga nan ta gama ta kaba, tana so ta yi aure sai ta yi, ta fita daga zimma ta wannan miji nata na farko.
قال أبو هريرة رضي الله عنه:
Sai na Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda ya ce:
اجتمع أبو سلمة وابن عباس رضي الله عنهما وهما يذكران أن المرأة تنفص بعد وفاة زوجها بليال.
Wata ran sai ga sai na Abu Salama radiyallahu anhu da shi da Abdullahi bin Abbas, sai suka haɗu suna ambatan lamarin mace cewa idan aka ce mace ta haihu bayan mutuwar mijinta da 'yan kwanaki, menene hukuncinta?
وقال ابن عباس: عدتها آخر الأجلين.
Abdullahi bin Abbas Allah ya ƙara masa yadda sai ce iddar wannan mace wacce wato ta haihu bayan mutuwar mijinta da 'yan kwanaki shine ƙarshen ajalai guda biyu, ko dai iddar ta ga tsarki uku, ko kuma arba'ata ashurin wa ashara, wata 4 da kwana 10.
وقال أبو سلمة رضي الله عنه:
Shi kusa na Abu Salama Allah ya ƙara masa da shi kuma ya ce,
قد حلت بالوضع.
ya ce ai daga sanda ta haihu shikenan ta halatta, ba magana kuma a ce kuma ga wani hukunci da akan ta wannan haihuwar tata shine halaccinta.
فجعلا يتنازعان.
To su biyun nan Sai na Abu Salama da Abdullahi ibn Abbas sai suka haɗu suna jayayya akan wannan. Wannan ya ce ga nasa ra'ayin, wannan ya ce ga nasa.
وقال أبو هريرة: أنا مع ابن أخي.
Sai na Abu Hurairah ta ce shi yana tare da ɗan uwansa, ya goyi bayansa.
فبعثوا ركيبا إلى أم سلمة يسألها.
To ana cin wannan suka ce to abin da ya kamata mu yi, mu aika wato babbar ƙololuwar majalisa, mu aiki Rukaibu mana, Rukaibu ya tafi wurin uwar mu'minai sai tana Ummu Salama, a tambaye ta ga abin da nace, ga abin da kace, ita kuma mai ta ji a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya mana hukunci da shi.
نعم. وقال: إن أم سلمة قالت:
Sai ya ce na je, ni shi Rukaibu, na je na samu uwar mu'minai Ummu Salama, kuma ga abin da ta ce.
نفست سبيعة الأسلمية بعد وفاة زوجها بليالي.
Ta ce lallai akwai wata sahabiya da ake ce mata wato Subai'atul Aslamiyya, ita ma ta haihu bayan mutuwar mijinta da 'yan kwanaki.
وذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فأمرها أن تتزوج.
Saboda haka ita Subai'atu radiyallahu anha tana haihuwa bayan 'yan kwanakin nan, ta je ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi, gashi mijina ya rasu kuma ina buƙatar aure. Manzon Allah ya ce mata je ki aurenki. An gani ko? Saboda haka wannan fatawa ta tabbata da cewa mace daga sanda ta zama mai ciki, mijinta ya mutu ya bata da ciki, tana haihuwa shikenan ya halatta ta auren da take so.
رواه الخمسة.
Marwatan biyar suka rawaito wannan hadisi.
ولفظ الترمذي.
Lafazin al-Imam Tirmidhi shi kuma.
وضع سبيعة رضي الله عنها بعد وفاة زوجها من 23.
Sayyida Subai'atul Aslamiyya ta haife abin da yake cikin cikinta bayan mutuwar mijinta da kwana 23 ko kuma kwana 25.
وتشوقت للنكاح.
Sai ta begantu zuwa aure. Tana haihuwan nan bayan waɗannan kwanaki, sati 3 ne ko wato kwana 25, sai ta tana begantu zuwa aure.
وأنكر عليها.
Aka dinga mata musu, ke kuwa daga rasuwan mijinki ki fara magana aure, kuma kin haihu, kada saurara mana.
وذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم.
Saboda haka wato da aka yi mata wannan inkari da akan wannan garajen neman aure da take yi, to sai aka ambata wa shugaba sallallahu alaihi wasallama wannan bayanin.
وقال: إن تفعل فقد حل أجلها.
Shugaba ce in ta yi ajalinta ya sauka, ya tabbata, in ta yi aurenta daidai ne. Ya yanke hukunci da wannan. To kada mu ji an ce ga sahabiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mijinta ya mutu da 'yan kwanaki, ba a cika wata cikakken wata ɗaya ba, wata na begen aure. Kada shaɗan ya kawo mutum wani abu a cikin zuciyarsa. Shi aure wato sunna ce tabbatacciya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kullum annabi sallallahu alaihi wasallama umarni yake yi da ayi auren dan a raya wannan sunna tasa, dan a tabbatar da ita. Saboda haka ba kowa ne yake yin auren dan wai mujarradin sha'awa ba. Akwai wanda suke auren, babban abin da ya zama shine hadafinsu na auren shine wato ibada, sun ɗauke shi a ibada, neman lada, ba dan sha'awa ba, neman lada. Malam yana gaya mana akwai da yawa daga waɗanda suke rijalullahi ahlullahi, wanda in ka ga irin matan da suka aura za ka tabbatar ba sha'awa ce da sa suke auren ba. Wasu kutare ma suke aura, wasu masu ciwuka a jikinsu, ba dan sha'awa suke auren ba, don su tabbatar da wannan sunna ne. To a cikin wato magabatan na baya-baya ma ana samun wannan yaya kuma a cikin wanda su kololo wanda suka zo imani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ai amsa umarni ne.
Ya ma'asharar shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari ko aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Duk wanda ya samu ikon auren yi maza maza yi haka maza Allah ya ce. Ba a san mutum ya zauna goro, in an samu dama a yi maza maza a yi. Ita sai da su bai ato ta so ta raya wannan sunan ne na nuna kwaɗayinta zuwa tabbatar da wannan ibada da shugaba alaihi salatu wasalam ya shar'anta mana ita. Kuma daga cikin magabatan ma ai akwai Imamu na Ahmad ibn Hanbali, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma matarsa guda ɗaya ce, yau ta rasu, ana wato harguwar zuwa ya masa ta'aziyya kwana ɗaya biyu uku sai aka ji ya fara neman wuta, ina ta zawarci, ina zawarci, ina zawarci. Ce Imamu ba za a ɗan saurara zuwa lokaci? A ai ina jin kunyar ni ma idan ajali na ya sauka Allah ya karɓe ni game da Allah ina gauro, ina jin kunyar Ubangiji game da Allah ina gauro, ga nan maza maza na samu wanda zan aura. To shine sunanta sai na Raihana, matar wanda ya aura din mubasharatan bayan rasuwar mai ɗakinsa ta farko. Saboda haka ana son a yi auren. Darasinmu na bayan baya can ina ga na yi wani kira inda nake cewa ai musu muke ma a daina yin laifin ko? To ashe magana ta yi yawo. Wannan shi nake a daina laifi. To kamar ana ganin ban yi balasa ba ne? Yanzu na ce a daina kayan ɗaki ma. Ko kuma masassauto, ce to a dinga yin lefen ɗan kaɗan. Kayan ɗakin ma a ɗan gwargwado ɗan kaɗan, inda dai auren zai wuce sauƙi. Ai wahalhalun da ake wannan tsarbe-tsarben da ake su suke hana auren. Sau da ga 'yan mata nan burjik ba auren, ga samarin nan burjik babu auren, ba wai don ba a so ba, don babu yadda za a yi. A sassauto yadda za a yi a samu wato a raya wannan kyakkyawar sunnar kuma a ɗauke wa kai wannan nauyin da yake ka. Allah ya wannan wafaka. Na
وتقدم
har wasu wai suna cewa ina ma ban yi magana nan ba sai da suka aurar da 'ya'yansu wasu mata. Sai ta yi nima akwai da ma'aurar ɗin ba, ni ma ina so a kawo. Na.
وتقدم في الصلاة أن ابن مسعود رضي الله عنه قضى على امرأة مات زوجها قبل الدخول بها من عدته.
Ya gabata a cikin bayanin sadaki cewa lalle Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya yi hukunci akan matar da mijinta ya rasu bai sadu da ita ba. Yace sai ta yi idda.
وقال معقل الأشجعي رضي الله عنه: هكذا قضى النبي صلى الله عليه وسلم.
To shine sai na Ma'aqilul Ashja'i ya ce to ai haka manzo Allah ya hukunta. An yi aure amma ta tare, amma mijin bai sadu da ita ba. To wannan tarewar ita ta sa manzo Allah ya ce ta yi idda. So da tunda aka tare, waye zai baka tabbacin cewa babu wani abu tsakaninsu? Saboda haka in dai an tare to dole sai an idda. Amma kan misalin da na bayar, an ɗaura auren, mijin yana wani guri, matar tana wani guri, kowa ya san ba a haɗu ba, sannan aure ya rabu. Ya kaga ba maganar kuma wani abu zai biyo baya. Amma wannan an riga an tare, to ba za a ce kuma ga wata hujjar da za a faɗa da za a ce ba za a yi takaba ba ko ba za a yi idda ba. Na.
وللترمذي وأبو داود وأبي داود.
Haka an samu daga Imamu Tirmidhi da kuma Abu Dawud.
طلاق الأمة طليقتان وعدتها حيضتان.
Wanda yake auren baiwa, idan ma in zai sake ta to saki biyu ne a kanta. Idda baiwa in aka sake ta, ita ma maimakon idan ya ce mai yanci sai ta yi tsarki uku, idan baiwa ce tsarki biyu ake buƙata ta yi. Kuma idan mutum yana auren baiwa, wato in yi saki ɗaya to ɗaya ya rage masa, saki biyu ne a kansu ba uku ba, saɓanin Mata masu yanci ba waɗanda suke ba bayan ba.
عن حميد بن النافع رضي الله عنه قال:
An samu daga Muhammadu ɗan Nafi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
أخبرتني زينب بنت أبي سلمة بهذه الأحاديث الثلاثة.
An ce wato ice Zainabu tana bi Salamata ita ta bani labarin waɗannan hadisai guda uku.
قالت: دخلت على أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم.
Ta ce: Na shiga ga Sayyidatuna Ummu Habiba. Ita Sayyidatuna Ummu Habiba ɗaya ce daga cikin iyayen mu ne, Allah ya ƙara masa yadda. Tana cikin matayen shugaba alaihi salatu wassalam. Ce to na shiga gare ta.
حين توفي أبوها أبو سفيان.
Lokacin da mahaifinta Abu Sufyan ya rasu.
فدعت بطيب فيه سفرة خلوق.
Saboda haka a nan sai da sai a kawo mata wani turare wanda yake mai sufura, mai yar'a ne yar'a ne, kuma wanda aka cuɗanya shi da nau'i daban-daban na turare. Shi ne haluk. In ka samu turare guda ɗaya da kyakkyawan ƙanshi, kuma sai ka samu waɗansu turarukan sai ka cakuɗa shi da su, to ya zama haluku, ya tashi daga ɗiyo. Eh, ni ma nakan irin wannan. Sai ka haɗa turare kala kala uku, sai ka sa su zama guda ɗaya. Saboda haka idan kamfanin turaren da ya san wannan ƙanshin ne zai ce ba na kamfaninsa ba, sai ya rasa ina ka san wannan turaren. Ana yi wa turaren wuta, ana yi wa turaren abin da duk ana yi musu haka. Eh, gwaninta ce wajen haɗa ƙanshi. Ta irin wannan ta yi.
فدخلت منه جارية ثم مست بعارضيها.
Sai ta shafa wa wata wato yani ta kuyangarta, ta shafa mata shi, sannan kuma ta shafa shi a cikin ƙafafu, a cikin kafaɗinta.
ثم قالت: والله ما لي بالطيب من حاجة.
Sannan ta ce, Ce wallahi ban da wata buƙata a cikin turare.
غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على المنبر:
Sai dai haƙiƙa ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa akan mimbari.
لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر تحد على ميت فوق ثلاث.
Ba zai halatta ga wata mace da take imani da Allah da ranar lahira ba ta yi wa wato ta yi wata takaba sama da kwana 3 ga wani mutum.
نعم، إلا على زوج 4 أشهر وعشرا.
Sai dai akan mijinta. Duk abin da wata mace za ta yi akan nuna alhininta da rashin wanda ta rasa, to kada wuce kwana 3, takaba da za ta kai wuce kwana 3, sai dai idan mijinta ne. To miji shine za a yi takaba ta wata 4 da kwana 10 kadai, amma idan ba shi ba to kwana 3 ya isa. Eh, takaba shine ba za a sa turare ba, ba za a yi kwalliya ba, ba za a yi wani abin da ya nuna wani farin ciki ko wani nishaɗi ba. To in dai ba mijinki ne ba, to kwana 3 aka yi daki, da kwana 3 sai a tsaya haka. Eh, sai dai idan miji ne, to shine zaki takaba ta wata 4 da kwana 10, ba sa turare, ba fita yawo, babu kwalliya. Eh. To kun ga a baya can bayan wannan karatun aka ce ita sai tana Ummu Habiba, Allah ya kara mata da ko ina tufi abuha. Waye abu din, waye mahaifin nata? Hmm? Sai na Abu Sufyan. Abu Sufyan wanda shine ya haifi sai na Muawiya ibn Abi Sufyan da ake faɗa. Wanda wato waɗansu suke sakin baki a kansa, suke zaginsa, zagi mummuna wanda kunne ba zai so ya ji ba, wanda ko yaron gidanka bai halatta kai masa irin wannan zagin ba. Sai na Abu Sufyan ɗaya ne daga cikin halifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine halifa na biyar. Kuma sannan yar uwarsa, manzo Allah ya aure uwarsa, ina wato yar uwarsa tana cikin iyayen mu'minai, sai tana Ummu Habiba matan manzo Allah ce. An gani shi Abu Sufyan ya ba manzo Allah ya.
Kada ko don kara, don a yi manzan Allah kara, ka zagi sirikin ma'aikin Allah, sirikin annabi. Allah na dafa mana.
قالت زينب: ثم دخلت على زينب بنت جحش.
Zainab ta ce sannan sai na shiga wurin na Zainab ibn Jahash.
حين توفي أبوها.
Lokacin da mahaifinta ya rasu.
فدعت بطيب فمست منه.
Ta sa aka mata turare, ta shafa turare da ta ɗiba da ciki ta shafa.
ثم قالت: والله ما لي بالطيب من حاجة.
Sannan ta ce, Ce wallahi ni ban da wata buƙata a cikin turare.
غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على المنبر:
Sai dai haƙiƙa ne na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa yana kan mimbarinsa.
لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر تحد على ميت فوق ثلاث.
Bai halatta ga wata mace da take imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta yi ta kaba akan wani matacce da ya mutu sama da kwana 3.
إلا على زوج 4 أشهر وعشرا.
Sai dai fa idan mijinta ne. To shine za ta masa takaba ta wata 4 da kwana 10. To saboda haka ni kuma tun da na ga wayannan kwanaki sun wuce, kwana 3 sun wuce ɗin nan, to ni ma sai na shafa turare dan in tabbatar da wannan abin umarnin da manzon Allah ya ce kada matar da mijinta ya mutu ta ɗora wa kanta yin ta kama da ta wuce kwana, wato wani ɗan uwanta ya mutu, ko mahaifi ko uwa ko ƙani ko wani abin wannan ko ɗa ko ƴa, to ka ta ɗora wa kanta yin ta kama da ta wuce kwana 3. Saboda haka mahaifiyarta ta mutu, shi yasa yau da kwana 3 ta wuce ta ɗauko ta ta shafa. An gane ko? Dan ta amsa wannan umarni na cewa shugaba alaihi salatu wasalam ya hana cewa a yi ta kaba da ta wuce kwana 3 in ba ga matar da mijinta ya mutu ba. Eh. Saboda haka ita da mahaifiyarta ta mutu shine sai ta yi safa turare bayan kwana 3 din dan ta zama ta cika wannan umarnin.
قالت زينب:
Nana Zainabu ta ce,
سمعت أمي أم سلمة تقول:
ce na ji wato uwa gare ni sai tana Ummu Salama a wurin mu'minai, Allah ya ƙara musu yadda, tana cewa
جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wata mace ta zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وقالت: يا رسول الله، إن ابنتي توفي عنها زوجها.
Ta ce ya Rasulullahi, lallai yata mijinta ya mutu ya barta.
وقد اشتكت عينها أفنكحلها.
Kuma yannan tawa da ta rasa mijinta ga tana kukan ciwon ido ya dame ta. Ya za ta yi ya Rasulullah, ta sa kwalli mai maganin ciwon ido ko kuwa za ta yi ba?
قال: لا.
Manzo Allah ya ce kar ta sa. Saddan lijari'ati. Kar ta saka. Rashin lafiya ce fa. Rashin lafiyar da wato maganin da za a yi maganta wannan ciwon ido sai an sa shi a cikin kudu kwalli ake sakawa. Amma aka tambaye shi alaihi salatu wasallam ya ce ka saka. Saboda me? Saboda ya toshe ƙofar ɓarna. Yana gudun tare da ya san hukuncin larura. Shi ya koya mana hukuncin larura. Ad-daruratu tabihul mahzurati. Kullun darurori suna halatta abin da aka haramta. Yanzu kun ga namiji ya yi amfani da haƙorin zinare haramun ne. Amma ya halatta idan ka rasa haƙoranka, ya zama likita ya ce ga haƙorin zinare ka saka, ya halatta ka sa. Hukuncin larura. Amma ga mai wannan larurar tana cikin takaba, kuma sannan maganin da zai da mutu maganin wannan ciwon ido an ce sai ta yi kwalli, a cikin kwalli yake. Ta tambaya manzo Allah ya ce kada a sa, kar ta saka. Ba dan komai ba sai dai ya toshe ƙofar ɓanna. Kada ya bar ƙofar a buɗe, shikenan a fake da wannan mata ko mata masu takaba su dinga kwalliya. Ana rangada kwalli, ana rangada jagira, wasu kenan a fara bujira wurin maza ana kuma ado a wanda maza Allah ya hana.
ثم قال: إنما هي 4 أشهر وعشر.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce to garajen me kuke ne? Ai ta duka wannan ba fa wani abu ne, tsawon kwanaki ne na wata 4 da kwana 10. Ai haƙuri mana. Ai haƙuri kwanakin su cika mana. Ni so ba kwalli ba, duk ma abin da za a sa na kwalli a je a ta yi. Ai haƙuri mana.
Shugaba alaihi salatu wassalam yana nuna cewa so ake yi a fake da fatawarsa. In ya halatta cewa aje a sa magani, a yi kwallin magani saboda ciwon ido, shi ke sai a fake da wannan kuma a cigaba da sa kwalli. Ko? Daga nan kuma sai a cigaba da kwalliya bayan kuma an toshe ƙofar haka. To shi ne yake rana shi ce ai haƙuri mana. Iddar ai ba wani abin ta kawai ai wata 4 ne kawai da kwanaki 10. Ai haƙuri su kawai na je abin da za a yi.
وقد كانت إحداهن في الجاهلية ترمي بالبعرة على رأس الحول.
Sallallahu alaihi wasallam. Yace ku duba wannan karamcin da Allah ya muku. Wannan su matan da suke garajin cewa suna wato cikin takabar sai sun sa kwalli, sai sun yi kwalliya. Wannan karamcin da Ubangiji ya muku na cewa ya mai da takaba ta zama wata 4 kwana 10. Idan ba ku san abin da Allah ya muku na karamci a ciki ba, to bari an gaya muku abin da ake a zamanin jahiliya. Matan da mazan su suka mutu, bari an gaya muku yadda suke samun kansu don ku san alkhairin da Allah ya muku.
قال جبير: قلت لزينب: وما ترمي بالبعرة على رأس الحول؟
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ai a zamanin jahiliya kafin zuwa musulunci, mata da mazajensu suka mutu jifa suke yi da kashin barewa. Su dinga jifa da kashin barewa tsawon shekara guda. Humaidu ya ce sai na ce da Zainabu, menene jifa da kashin barewa tsawon shekara ɗaya?
نعم. وقالت: كانت المرأة إذا توفي عنها زوجها دخلت كبشا.
Ce yana na Zainabu ta ce to ai abin da yake nufi wato mace, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa mace a zamanin jahiliya in aka ce mijinta ya mutu, me take yi? Dakhalat hibshan, sai ta shiga cikin wata bukka. An san bukka ko? Irin gidajen nan na ƙauyuka, ɗan ƙuntun ɗakin da mutum uku ba za su iya shiga su miƙe ƙafa a ciki ba. Wani takura ɗan guri, a nan za ta takura kanta tsawon shekara guda. Komai wadatar ɗakinta, kuma yalwar ɗakin mijinta, komai girman ɗakin mijinta, to in aka ce mijinta ya mutu ta bar wannan gidan. Ko da aljannar duniya ce ta barta, sai ta koma cikin bukka kuma. A nan za ta rayu shekara guda.
ولبست شر ثيابها.
Ta samu mafi sharrin kayanta, kayan da suka zama tsimma, sai da diddigi a kayanta shi za ta saka a jikinta. Ta dinga fama da tsimma tana warin dauɗa shekara guda a cikin gidan, a cikin bukka.
ولم تمس طيبا ولا شيئا حتى تمر بها سنة.
Kuma ba ita ba shafa turare, ballanta naman shafawa, har sai ta yi wata 12 a wannan halin. Ba shafa turare, ba man shafawa, ga tsimma an saka shi ana ta warin dauɗa. Har sai ta an shekara guda, sai an wata 12.
ثم تؤتى بدابة حمار أو شاة أو طير فتفتض به.
Sun matuta bi dabbatin. Sannan sai aka mata wata dabba. To sai aka yi ga badali da ga kuma mubdalu minhu. Sai aka masanya dabba ne, sai aka ce himarin aw shatin. Sannan in ta cika wata 12 nan, sai aka mata jaki ko kuma akuya.
أو طير.
Ko kuma wani tsuntsu.
فتفتض به.
In an kawo mata wannan tsuntsu ko wannan akuya ko jaki, ta dinga goga jikinta a jikinsa.
وقلما تفتض بشيء إلا مات.
Ya karanta abin da za ta zo ta goggoga jikinta a ciki, to ba ce tana gama goga jikin nan nata, ba ce sai abin nan ya mutu. In jakin ne, in ta gama goggoga jikinta a jiki, sai a ga ya mutu. In akuya ce, sai ta mutu. In tsuntsun ne ma sai ya mutu.
ثم تخرج فتعطى بعرة فترمي بها.
Sannan sai ta fito waje daga wannan bukkar, sai a bata wato kashin barewa, sai ta dinga jifa da shi.
نعم. ثم تراجع بعد ما شاء من طيب أو غيره.
To bayan ta cika wannan wata 12, to kuma sannan ta yi wannan abin da ta yi, har ta kashe jaka, ko ta kashe akuya, ko ta kashe tsuntsu, To sannan kuma wata 12 sun cika, sannan ta kuma shafa turare da kuma man shafawa da sauran abin da take na al'adarta. Amma sai an yi haka. Kun ji yadda ake fa kafin zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba'aratu wato shine ake ce masa kashin barewa. Eh, Imru'ul Qais ya ba mu wannan fa'idar a cikin wannan tasa. Tara ba'ar al'arabi fi arasatiha wa qi'aniha ka'annaha habbu fulfuli. Ba'ar al'arami, eh, kana ganin kashin bareyi fi arasatiha a cikin farfajiyoyin wannan mace da yake zuwa wurinta, wa qi'aniha da faƙoƙonta. Arasatu jan kuma farfajiya kamar nan farfajiyar masallaci ce. Qi'anu kuma gurin da yake fako, wurin da ba turbaya ba, ba rairayi ba, guri mai tsandauri. Ka annaha habbu fulfuli, kai ka ce ita ƙwaya ce ta kanun ta fulful ta kanun fari. Eh to shahidin a nan ba'aratu da aka faɗa. In ka ce ba'aratu kashin bari ya ƙwaya ɗaya shine ba'aratu, ba'aru kuma shine jam'in su in ka watso kashin da yawa. Eh to wannan shine karamcin musulunci ga mata wayanda mazajen su suka mutu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka bibiya irin wannan karamcin, shi fa Allah yake wa dukkanin bani Adama, shi yake yi wa mata, shi yake yi wa maza, shi yake wa kowa. Matan da in aka ce mace wato mahaifinta ya mutu, to ita ma ta zama ta shiga cikin kayan gado, ita magadarta za a yi. Musulunci ya ce ya shafa wannan, a ba za a gaje ta ba, inda za a ba namiji gado ita ma a ba ta gado. Shi zo da wannan, shi ya zo da wannan abin da daga abin da suke yi kafin musuluncin, wadda aka ce mijinta ya mutu, shiga cikin wannan bala'in wata 12, ya zo ya shafe wannan, ya ce a bashi wata 4 da kwana 10, da shi musu wannan karamci. Amma saboda jahilci da raini da takadaranci, sai ga ana kare cewa ana neman wato ana nema wa mata yanci a musulunci. To wani musulunci? Wani musulunci ne ake nema mata yanci? Da can da ake musu wancan abin a zamanin jahiliya, ba ku je kun nemi yanci a wancan lokacin ba? Ina masu neman yancin suke a wancan lokacin? Da babu su, sanda ake gadon matan ana sa su a cikin kayan gado, a gaje su, su zo su zama bayi bayan gado. Ba ku iya tuno wancan lokacin sannan ku kabalta shi da abin da manzon Allah ya musu ba? Saboda an rena Allah, an rena ma'aikin Allah, sannan a dinga magana wani yanci, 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 yanci. Ba wani abin da ya ba mata yancin da musulunci ya ba su. Babu addinin da ya karrama mata irin addinin musulunci. Ba kuma za a yi wani addini wanda zai karrama wata mace irin karamcin da Allah ya mata ba. Addini ne kawai da wulakanci ga addini masu wannan abu. Na'am.
رواه الخمسة.
Marwayatan biyar suka roce shi.
عن أم عطية رضي الله عنها قالت:
Da kuma wadiyata Allah ya ƙara mata yadda ta ce.
كنا ننهى أن نحد على ميت فوق ثلاث.
Mata saboda girman su a gurin Ubangiji. Alƙur'anin da Allah ba shi da kamarsa, har sura ya ba su. Aka ce suratul nisa'i. Ba su aka girma ba? A cikin Alƙur'ani mata nawa Allah ya ambata? Yadda yake ambata annabawa, haka ya ta ambatan mata. Ga na Maryam ita ma sura aka bata, suratul Maryam ga ta nan. Ga suratul Naml aka ci aka yi mata ado da kissar sayyidatina Bilqis. To me ake nema kuma? Na'am.
قالت: كنا ننهى أن نحد على ميت فوق ثلاث.
Ummu Atiyya Allah ya ƙara mata yadda ta ce, mun kasance ana hana mu kada mu yi wani matacce ta kaba mu mata, kada mu yi wa wani matacce ta kaba sama da kwana 3.
إلا على زوج 4 أشهر وعشرا.
Sai dai fa idan mijinmu ne muka rasa shi, to wannan an ce mai ta kaba ta wata 4 da kwana 10.
ولا نكتحل.
Haka nan kuma an ce da mu kada mu sanya kwalli.
ولا نتطيب.
Kada mu sa turare.
ولا نلبس ثوبا مصبوغا.
Kada mu sa kayan da aka rina su, wato kayan da su masu ado kamar atamfa, masu buga ce. Atamfa ko a ganta an mata adon ja ko kore ko baƙi, duk dai kaya masu bugai, ko shadda ta ma masu buga ce, ai alwanu ce, kayan da aka rina.
إلا ثوب عصبي.
Sai dai kawai tufafin da suke wato irin saubi wanda irin kayan da suke yin su a Yaman, bargo ne, mayafi haka, amma a can gezarsa an masa launi, an ɗan masa ya kala a cikin gezar bargon, to wannan ma iya sakawa, amma ba bargon da aka yi masa launi zama kamar atamfa ba.
وقد رخص لنا عند الطهر إذا اغتسلت إحدانا من حيضها في نبذة من قسط أظفار.
Ce amma an mana rusa yayin tsarki cewa idan ɗayan mutum ya tsarki, to daga hailata to ta ɗauko ɗan wani ɗan danƙi na daga ɗan wani turare wanda yake akwai kafur a ciki ta saka. To wannan an yi mana rangwame a kansa, shi ne kaɗai abin da aka mana izinin mu.
رواه الخمسة إلا الترمذي.
Marwaitan guda biyar suka rawaito wannan hadisi banda al-Imam Tirmidhi, Allah ya kare da gare su.
والله أعلى وأعلم.
Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allah madaukakin sarki shine maɗaukaki ko shine masani.
خاتمة في السكنى والنفقة.
Alhamdulillah. In muka shiga ba za mu iya gama ba, to kuma khatima ce. In Allah ya kai mu rana ita yau, to kowa ya zo da mujallaji na uku. Mun sauke mujallaji na biyu. Za mu shiga na uku, daga shi kuma sai na ƙarshe. Allah ya sanya mana albarka. Amin. Amma na mai lahawal.
أجرني من النيران يا خير وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شقا. اللهم لنا جامعا وجامعة في كتاب الأولياء والعلماء كما ينبت ربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم لنا جامعا وجامعة في كتاب وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم لنا جامعا وجامعة في كتاب الأولياء والعلماء كما ينبت ربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف ليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mun ji cewa rana ita za mu yi hatama kan mujallaji na biyu, za mu shiga na uku. To, a al'adar na biyu ya zama. To, na biyu za mu gama, za mu shiga na uku. To, al'adar makarantu ne za mu yi akan nema albarka ko? Yanzu kawai shugaban ma ce rana ce za mu hatama mu ko mun yi shiru. Ya kamata duk 'yan makaranta kowa abu na farko kowa ya tana da neman albarka. Sannan ma mu shirya kwalliya ta musamman, za a yi haka ba, za a yi haka ba, ya kwalliya ce. Kuma haka ba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya to a nan mu kal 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 kuma kowa ya tsaya da mu ga wa ƴaƴan mu da ahalin mu mu ci gaba da samu albarka yanzu.
Mun ga hataman da biyu na uku da za a fara kuma Allah sa shi ma za mu ga hatama. Allah ya sa ba mu za a yi. Sannan kuma akwai gayya da muke yi ta gagarumar halara ta biki wani Malam Abubakar al-Ismaili na wajen Maulana Hanifa. To sati mai zuwa za mu shiga wani bikinsa. To haka ranar Lahadi mai zuwa ana gaita Muhammadawa gagarumar halara ta biki.
A ran Lahadi ne. Lahadi ce. Wannan Lahadi.
Litinin kuma da zikirin Litinin shi ma na wannan munasabar. Washe gari Talata kuma zikirin nan ba ya ana za a insha Allah. Allah ya sa da mu za a yi.
Litinin suke.
Assalamu alaikum warahmatullah. Akwai gagarumar lacca ta social media wajen Arabiya da ta saba gabatarwa. Idan Allah ya kai mu jibi ranar Asabar za su gabatar da wannan lacca a zaune